Auren Kwangila, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. A to ma saurare, Auren Kwangila kenan kuke saurara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq na Mojo One. To ku kasance tare da ni a daidai wannan lokaci don ci gaban labarin Auren Kwangila, wanda insha Allah har ƙarshe da yardan Allah. To ma saurare, ku dai shirya, ina fatan kuna shirye, mu tafi kai tsaye. Kau da kai ta yi tare da sakin silent ajiyar zuciya, sannan ta muskuɗa ta fara buɗe wani fayil da ke ɗan gefen tebul ɗin, shi kuma ya bi ta da kallo cikin tsantsar ƙaunarta. Zaro wata farar takarda ta yi ƙal wanda babu komai a ciki, ta turo shi a gaba, ta ɗauki pen gaban shi ta ɗora a kai. Binta da kallo, sai kuma ta kalli takardar da pen ɗin, sannan ya ɗago ya sake kallon ta, ya ga ita ma shi take kallo. "Let's end this," ta faɗa a hankali. "Ka kawo ƙarshen komai sai in yafe maka," ta faɗa tana kallon ƙwayar idon shi. Idan har masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, kuma na san ku masu yi min uzuri ne kasancewar yanayin karatun. A haka dai sai ku ci gaba da haƙuri da Sadiq namiji. Shiru yana kallon ta ba tare da ya iya cewa komai ba, don da yadda zuciyar shi ke gudu. Kenan tana kan bakanta? Kenan she still hate him duk da dai ya stopping ɗin law, ya ba ta haƙuri, ya kuma nemi yafiyarta? "Ka rubuta min sakina, then I will forgive you, Mr. AA." Ta faɗa tana ɗan janye ido ganin yadda ya kafe ta da idanuwa. "Did you still hate me? Did you still hate me?" Ya tambaye ta cikin wani yanayi. Kallon shi ta sake, sannan ta kau da kai. "Ba magana hatred muke ba. Tell me, kin tsane ni ko? Kina je kamar ki kashe ni ko?" Ya tambaya, mood ɗin shi na canzawa. "Why? Ni na halicce ka da zan yi kamar in kashe ka? I'm talking about contract da ke tsakaninmu ne, not hatred. I want to be free again. Ina son jina yadda nake a da." Shiru Asharaf yana kallon takardan gaban shi, sannan ya ɗauki pen ɗin ya riƙe, sannan a hankali ya ɗora kan takardan ya fara rubutu kamar haka. Wani gauron ajiyar zuciya ta saki tana fesar da iska daga bakinta, farin ciki na bayyana akan fuskarta. Bai wani daɗe ba ya gama rubutun, ya linke takarda ya tura mata a gabanta, yana ɗora pen ɗin akan takardar, ya koma ya jingina da kujerar yana kallon fuskarta. That is little with happiness. Ajiyar zuciya ta sauke wannan wanda ta sa hannu ta ɗauke pen ɗin ta aje a gefe, sannan ta ɗauki paper ɗin ta fara warware linkin, fuskar ɗauke da murmushi da bata san ma tana yin sa ba. Shi kuma Asharaf ya kafe ta da ido yana kallon yadda ma fuskar ta ke fitar da annuri just because ya bata takarda. Dama har haka ta tsane shi? Tambayar da yawa kanshi kenan yayin da tausayin kanshi ya lulluɓe shi. A hankali farar fuska ta fara gushewa ganin abun da aka rubuta saɓanin abun da ta yi tunani a cikin ranta. Cikin tsararre kyakkyawan handwriting ta ga an rubuta, "I can't live without you. Please give me another chance. Second chance, please." Ƙara ƙwala idanuwa tana ƙara karantawa, "Unbelievable." Ɗagowa ce tana kallon shi in shock. "Yes, I need a second chance," ya faɗa yana kallon ta domin tabbatarwa. "Second what? Me kake magana akai?" Ta tambaya still in shock plus ɓacin ran da ma fa ya fara taso mata a ƙasan zuciya. "Second chance to prove my love to you." "What?" "Yes, I love you. I so much love you." "This is unbelievable," in ji Umma cikin mamaki. Kai, "This is unbelievable," in ji Umma cikin mamaki. Ke ma kya gani, Hajiya Zainab. Har yanzu fa na kasa dawowa daidai wallahi, in ji Ummi tana sauƙi ajiyar zuciya. Allah mai iko, ji yadda ya haɗa ku kuma ta hanyar ba ku taɓa zato ba. Tabbas Asharaf ya yi kuskure, bai kamata ma ya saka sharri da sharri ba. Amma abin da bai kai ma girman wannan hukuncin da kika yanke mishi ba, don ya yi nadama, kuma ai shi ma a wannan ɓangaren yana da gaskiya. Shi fa yayi sanadiyar mahaifin shi, ai dole ya tsane shi. Idan ma laifin ne, ai Sadiq ne mai babban laifi, tunda maimakon ma ya bashi shawara ya nusatar da shi, sai ya biye mishi. Zai dawo ya same ni, in ji Umma tana kwafa. A Hajiya Zainab, babu wani laifin Sadiq, ko da bai ma goyi baya ba, ai sai yayi abin da ya niyya. Na san halin shi sarai, kuma ma batun auren shi dole ne ma ya rabu, don idan ma na bari abun ya ɗore ban yi adalci ba. Ko bai faɗa min ba, na san ba ƙaramin abu yake ma Saudat ba. Na san halin Asharaf, idan ma ya tsane abu ya tsane shi ne har abada da dukkanin kuma zuciyar shi. Na san ta sha wahalar shi, duk da na san ba dukkan abun da ya mata ba ya faɗa min.
Ba ta son shi, ta yaya ne kuma zan jajirce akan ɗorewar auren? Ita za ta cutu dole, ga wahalar da ta sha a baya and that the end ta ƙare da baƙin ciki? A'a, ba zai yiwu ba. No, ba ni ba, in ji Umma tana girgiza kai. Amma sai in ga ai gwara ma a bar su Hajiya Fatima. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya haɗa su kuma. Hajiya Zainab, ina son Saudat, ina son ta kamar yadda nake son baby. Ba zan so wani abu cutar da ita ba. Yarinya ce kamilalliya kuma natsatsiya. Duk da sanin diyata wane, duk da sanin diyar wane ne, hakan bai rage son da nake mata ba daidai da ƙwayar zarra. Ba zan taɓa barin ta yi zama da za ta cutu a rayuwa ba. Ba zan bari ba, ina nan da raina. Duk da haka dai mu bi sannu, bai kamata mu yanke hukunci haka ba. Tsakanin ma'aurata sai Allah, kar ki zo fa ki ji kunya a ƙarshe, in ji Umma tana dariya. Murmushi Ummi ta ɗanyi sannan ta ce, ina son na je gidan Khadija, ina son ganin ta. Hakan ma ya kamata. Please ki gaya wa abban su Sadiq ya bar ki ki raka ni gobe. I really need to see her. Insha Allah zan gaya mishi, amma kin san gidanta ne ko? A'a, amma baby ta sani, sai ta kai mu. To Allah ya kai mu lafiya. Da amin ta amsa sannan suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin. Ga lalace tana kallon shi babu ko kyaftawa yayin da kalaman shi ke mata amsa, ke mata kuwa a kunne. Shi kuma shi ma kallon ta ya tsaya yi yana son ganin reaction ɗinta. Ga mamakin shi sai ya ga ta saki murmushi mai sauti ta janye idanunta daga kan shi tana a cakulin ɗin. Don ita fa nothing make sense to her. This is total madness. Murmushi mai ciwo ya ganin yadda ma take dariya ƙasa-ƙasa. Wato ga mahaukaci ko? Ko da yake duk wanda ma ya san yanayin zaman su a da ya kuma ji abin da yake cewa yanzu sai ya yi mishi ɗaukan mahaukaci ɗin. Is it funny? Ya tambaya yana kallon yadda ma dimple ɗinta ke loɓawa. Very funny, ta faɗa cikin dariya. Murmushin nan nashi ya sake, it might sound funny, amma I'm not joking. I'm serious. Yes, it is joke. A cheap joke. Ta faɗa tana murmushi akan fuskarta. Sai dai yanzu ba lokacin barkwanci ba ne. We are discussing a serious issue. Magana ta a hankali, ta faɗa tana gimtse fuskarta daga murmushin da take. Ajiyar zuciya ya sauke, dama ya yi tsammanin hakan ko mafin hakan. I'm damn serious, Sauda. Na san ba ta haka ya kamata in faɗa miki ba. Wataƙila idan har na faɗa I sound straightforward or non-romantic. Amma ki yarda da ni, abin da nake faɗa yana zuwa ne from the bottom of my heart. Saudat, I love you. I love you so much. I can't deny it anymore. Ya faɗa emotionally. Really? Yaushe kuma ta yaya? Ta faɗa cikin izgili tana mishi wani kallon sama da ƙasa. I don't know. Ban san how and I went ba. All I know is ina son ki. Look, Mr. Man, kamar yadda ka gani ina busy lokacin da ka shigo. Ina da aikin yi da yawa, so kar ka nemi raina min hankali. This damn thing shall come to an end now. In and out. To na gaji. Ta faɗa fuskar ta na jaja domin ɓacin rai. Saudat, enough. Ta katse shi tana numfashi a hankali. Idanuwan shi na forming ɗin ruwa. Kai ka fara, kai ka fara komai. Now end it. Ta faɗa cikin cracking voice. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta yadda take kokowa wajen ganin ta rera hawaye da suka cika idanuwanta daga zubowa ta hana su. Ya san yadda take ji, she is in pain. Kallo ɗaya zaka mata ka gane hakan. Cikin kwantar da murya wanda ya fi kama ma da raɗa ya ce, Saudat, I can't. Ba zan iya ba. Na san son ki jarabta ce daga Ubangiji, ban san sadda na fara ba kuma bana jin akwai ranar da zan bari. Amma wannan hannu, ya faɗa yana kallon tafin hannuwan shi, ba za su iya rubuta miki abin da kike so ba. Yatsuna ba za su iya riƙe pen ba da sunan datse abin da ya bonding ɗinmu. I'm sorry. Dafe kanta ta cikin tsananin takaici da baƙin ciki ta sadda kanta ƙasa. Saudat, I know kin tsane ni. Ki bani dama, second chance, dan na nuna miki soyayyar da nake miki, please. Second chance. Don in goge baƙin fenti da nawa zuciyarki, please. Let me love you. Hawayen da take dannewa ne suka kubce mata, suka gangaro kan kumatunta. Jin kowanne kalma nashi take kamar ma ɗigar darma a kunnuwanta. Ta rasa me yasa ma ta tsane shi haka. Wani laifi ta yi mishi da ya zaɓi ƙuntatawa rayuwarta shi ma? Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi da rinannun idanuwanta da ke sheƙin hawaye. Zuciyarta na zafi. Shi ma kallonta yake yana Yana jin kowane ɗigar hawayenta har cikin ƙwayar zuciyarsa. Idanuwan shi suka fara canza kala, yanayin kamar ma shi ma ya fara zub da nashi hawaye. "Why?" Ta tambaya cikin raɗa. Lumshe idanuwa ta yi, hawayen da suka cika idanunta suka samu damar gangarowa, sannan ta buɗe ta sake kallon shi. "Who are you?" Ta faɗa muryar tana rawa. "Dama ka san ni ne? Na taɓa maka wani abu ko? You are punishing me, right?" Ta faɗa tana lumshe idanuwa, tana shishsheƙan kuka mara sauti. Kamo tendan hannayenta da ke kan tebul ɗin yayi yana riƙewa, yana kallon ta, shi ma zuciyar shi na zafi. Bude idanuwa ta yi ta kalli hannayen shi da ke cikin nashi, wanda ji take kamar ma rushin garwashi na cikin hannun, sannan ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta yi ƙoƙarin janye hannuwan nata ba. "Ka tsane ni ko? Ka tsani ka ganni cikin farin ciki da walwala ko? Tell me," ta faɗa muryar tana ɗan season. "No, never. Ba zan iya tsanar ki ba. Ban taɓa tsanar ki ba," ya faɗa almost cikin raɗa yana kallon ta da idanuwan shi da suka kaɗa. "Then why are you hurting me? Hurting my life? Hmm? Me nama? Me na yi maka?" Ta faɗa wasu sabbin hawaye na gangarowa daga idanuwanta. "Babu, babu komai. Ni ne dai na yi miki. I'm sorry for coming into your life," ya faɗa softly, still dai hannuwan shi riƙe da nata. Sadda kai ta yi ta kuma yi tana ɗan shesheƙan kuka murar sauti, tana jin duk duniya babu wanda za ta yi wa tsana kwatankwacin wanda take masa. Murza hannuwan ta yi a hankali yana jin shesheƙan kukan ta har cikin ran shi. "Saudat, please stop crying. Na san yau. Na san you hate me. Na san kin tsane ni. Please dan Allah ki bani dama na musanya wannan ƙiyayya zuwa soyayya, please, please." Dagowa ce ta kalle shi da jiƙaƙƙun hawaye da kuma idanuwa a daskare. "Da gaske? Dama ka san na tsane ka?" Ta tambaya tana kallon shi. "Yes, Saudat. Kin sha faɗa min kuma na sha hango a cikin ƙwayar idanuwanki. Dan Allah ki ban wata dama, please." Kaɗa kai take a hankali tana haɗiyar abin da ya tokare mata maƙoshi. "Za ka iya misalta adadin ƙiyayyar da nake maka?" Ta faɗa tana kafe shi da jajayen idanuwanta. Shiru ya yana kallon yadda ma ta kafe shi da idanuwa. Girgiza kai a hankali kamar ma yayi kuka. "A'a," ya faɗa helplessly, raunananne. Ita ma girgiza kanta ta fara yi, wasu sabbin hawaye na ɓalɓale mata. "Ni ma haka, ba zan iya misalta ƙiyayyar da nake maka ba a da, sai dai yanzu ina iya cewa ƙiyayyar da nake maka a da bata kai kaso 1 cikin kaso 10 da nake maka a yanzu ba. Asharaf, I hate you. I hate you so very much. Ban taɓa tsanar wani mahalukin yadda na tsane ka ba, kuma bana jin zan taɓa tsanar wani kamar ka. I hate you more than hate itself. I hate you more than death itself. I hate you, I hate you." Ta ƙarashe cikin kuka mai sauti sosai, ta sadda kanta kan tebul tana jin yanayin dukan zuciyarta. Lumshe idanuwan shi a hankali, wani zazzafan hawaye yana gangarowa akan kuncin shi. Yanayin kamar ma ya cire zuciyar shi ya huta saboda raɗaɗin da take mishi da azaba. Sakin hannunta a hankali, jikin shi na rawa-rawa, yana sauraron sautin kukanta, yana kallon yadda take jujjuya kanta akan tebul. "Leave. Bana son ganin ka, please leave," ta faɗa cikin ihun kuka. Rufe fuskar shi yayi da duka tafin hannuwan shi, yana damƙe idanuwan shi, yana jin dama shi ma zai iya kukan, babu abin da zai hana shi, bare nashi bakin ma ya fara sharban nashi. Tashi ta yi da sauri ta shige toilet ɗin ofis ɗin a guje cikin kuka sosai, ta rufo ƙofar cap. Mai da kan shi ma kan tebul ɗin yana ɗan jujjuyawa yana ambaton sunan Allah cikin zuciyar shi, dan ji yake kamar ma za ta tarwatse. Wajen sink ta ƙarasa da gudu ta faɗa tana gunjin kuka. Asharaf ya zame mata sarƙan ƙafa. Ya zame mata alaƙaƙai, yana neman ya zama da rayuwarta wani kala. Neman kar ta ci lokacinta. Ya za ta yi da shi? Ya za ta yi ta rabu da shi? Wannan wace irin ƙaddara ce? Ya daɗe hakan yana ambaton sunan Allah a zuciyar shi har ya samu ta yi mishi ɗan sanyi-sanyi a cikin rai. Tashi a hankali yana dafa kanshi da ke masa ciwo ya dawo mishi sabo, ya juya ya nufi hanyar fita dafe da kai. Buɗe ƙofar ya yi ya fita ba tare da ya ma iya rufo ƙofar ba, ya ratsa ta cikin mutanen da ke ta hidiman gabansu har ya samu ya je waje. Kamar ɗan ƙwaya ko in ce mashayi haka ya ƙaraso wajen motar shi, ya buɗe ya shiga, sannan ya rufo ya saka key, hannun shi na ɗan rawa-rawa ya tada motar, sannan ya wani fige ta ya bar harabar wajen da wani irin speed. Tuƙi yake amma har wani biji-biji yake gani sanadiyar saran da kanshi ke mishi, haka yake ganin kamar hadari. Wayar shi ya ciro da hannuwa ɗaya ya kunna ya shiga contact ya yi dialing number ɗin Sadiq yana cizon leɓɓan shi ƙasan shi da ƙarfi. Sai dai takunsa.
Sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello," in ji Sadiq daga can ɓangaren. "Sadiq, she hate me. Ita da kanta ta ce min ba ta iya misalta ƙiyayyarta a gare ni. Sadiq, I want to die," ya faɗa cikin cracking voice. Miƙewa Sadiq ɗin ya daga zaunen da yake a office babu shiri jin yanayin maganar Asharaf. "Asharaf, menene? Ummi ce? Talk to me," ya faɗa a gigice yana ɗaukar keys ɗin da ke kan desk ɗin yana nufar ƙofa. "Saudat ce, Sadiq. I love her. She hate me. Zuciyata zafi," ya faɗa still yana tuƙin. "Subhanallah, Asharaf, kuka kake? Tell me ina kake," in ji Sadiq yana nufan elevator da gudu. Hannu Asharaf ya sa ya shafo kumatun shi ya kalla, sai ya ga lema alaman kuka yake. Bai amsa ba sai katse wayar da yayi ya jefa ta bayan motar, ya ƙara speed kamar ma zai tashi sama. Jin wayar ta tsinke ya sa shi saurin ƙara bin kiran, amma bata shiga ba. Hakan ya sa hankalin shi ya ƙara tashi. Hannu na rawa ya danna last floor elevator ɗin ya buɗe ya faɗa yana addu'a Allah da ya tsare Asharaf don bai taɓa jin shi cikin irin wannan yanayin ba. An na gaya mishi zan raka shi amma ya ƙiya, ai ga irin ta nan, ya faɗa restlessly yana ɗan zagaye-zagaye a elevator ɗin, yana jin kamar ma ya tafi ma elevator ma baya tafiya. Elevator bai tsaya ba, ya saurin fitowa ya fa a sai da gudu-gudu ya tafi parking space, ya buɗe motar shi shiga ya kunna ta yi reverse. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta ɗago a hankali ta kalli mirror ɗin jikin sink ɗin tana kallon yadda ma fuskarta ta yi ja ta kumbura. Kunna famfon ta yi ta tara hannuwanta ta ɗebo ruwa ta wanke fuskarta, sannan ta jawo hand towel da ke rataye a wajen ta tsane fuskarta, sannan ta fito tana ɗan layi saboda yadda kuka ya exhausting ɗinta. Jakarta kawai ta buɗe ta watsa wayoyinta a ciki, sannan ta zage ta rataya ta saka a sunglass ɗinta wanda ya rufe asirin kumburarrun idanuwanta suka yi ta fito don ba ta jin ma za ta iya ƙara ko da minti ɗaya ne a bakare ɗin. Haɗuwa suka yi da Maryam da ta fito daga wani ofis. "Ma, fita zaki?" In ji ta tana kallon ta. Kanta kawai ta iya kaɗa mata ta fice da sauri, ita ma ta buɗe mota ta shiga ta kunna, ita ma ta fice daga bakare ɗin. "Manage please." Tuƙi yake amma ya rasa ma inda zai nufa. Bai san ma inda zai fara neman shi ba. Fatan shi ɗaya shine Allah ya sa kar ya ce zai yi driving a cikin wannan hali. Saudat ce, Sadiq. I love her. She hate me. Zuciya ta zafi. Maganar Asharaf ta dawo mishi. Kenan sun haɗu? Definitely sun haɗu. Ya ba ma kanshi ansa da kuma tabbaci. Karyan motar shi ya kama hanyar gidan su Saudat. Wannan hanyar ne ba za su iya rubuta wannan hanyar ba za su iya rubuta miki abin da kike so ba. Yatsuna ba za su iya riƙe pen da sunan datse abin da ya bonding ɗinmu ba. Cije leɓenta na ƙasa da suka yi ja saboda kuka ta yi tana lumshe idanuwa don ba hawayen da suka ƙara forming a idanuwanta damar gangarowa. Kai, in fa hankali zan yi ba za su gane ba. Cije leɓenta na ƙasa da suka yi ja saboda kuka ta tana lumshe idanuwa don ba damar hawayen da suka fara forming a idanuwanta damar gangarowa. Zafi take ji a zuciyarta mara misaltuwa. She can't believe yau ita ce abun wasa, abin toying. Ita zai nuna wa isa da iko. Dama ya ce zai nuna mata ko shi wane ne. Dama abun da yake shiryawa kenan. Dama burin shi ya daƙile mata duk wani farin ciki nata a rayuwa. Burin shi ya ganta cikin dawwammamen kunci. Bayan hannu ta saka ta sharce hawayen da ke fuskarta ta ci gaba da tuƙi wanda Allah Allah take ta isa gida don tuƙin ma ya fara gagararta, ba ta ma fahimtar wace hanya take bi. Jin motsin mutum na kusanto gate ɗin ya sa shi tsagaitawa da knocking ɗin yana kallon rufaffen gate ɗin. Ƙaramar ƙofar gate ɗin aka buɗe, fuskar mai gadin ya bayyana. Ganin Sadiq ya sa shi washe baki don bai mance shi ba, kuma rannan da zai tafi sai da ya mishi alkhairi. "A kai ne?" Shi ne Sadiq cikin fara'a ya ce, "Ni ne wallahi, barka da warhaka." "Barkanka dai, ya aiki?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana gyara tsayuwar shi. "Tana nan?" Ya tambaya. "Wallahi kawai yau kayi rashin sa'a, yau tun safe Hajiya ta fita. Ɗazun nan ma wani ya zo neman ta sai dai tafiya yayi." Ɗan ɗaga gira Sadiq ɗin yayi. "Wani? Could that be Asharaf?" Uban hon ɗin da aka danna ta bayan shi ne ya katse mishi guntun tunanin shi. Tare suka waiga shi da mai gadin don ganin wane ne ke shirin dodon fasa musu dodon kunne. "Ya halak, ga ta nan yar halak," in ji mai gadin yana komawa ciki ciki da sauri sauri don buɗe mata babban kofan gate ɗin. Bin motar Sadiq ya tsaya yi da kallo na 'yan daƙiƙu sannan ya tako a nutse ya nufo motar.
Gab da zai ƙaraso ta sake tada motar ta fige ta ta shiga cikin gida, kasancewar har an buɗe gate ɗin gidan tana buɗe shi da ƙura. Bin motar ya da kallo yana girgiza kai, sannan shi ma ya mara mata baya. Sadda ya shigo har ta fita daga motar, kallo ɗaya zaka mata ka san ba lafiya ba. Zuwa ta za ta gifta shi ta wuce ba tare da ta nuna mata san da wanzuwan shi a wajen ba. "Miss Saudat," ya faɗa ganin za ta wuce. Ko iskan da ya kwaso shi ma bata kalla ba, ta ci gaba da tafiyarta. Binta yana cewa, "Good day, Miss Saudat, please listen to me." Kasa karasawa ya ganin ta tsaya cak daga tafiyar da take, kamar ma wanda aka tsaida da remote. A natse ta juyo ta kalle shi ta cikin glass ɗin idanuwanta, sannan ta kalli saitin gate ta kwala wa mai gadi kira cikin muryar da bata taɓa ma yi mishi amfani da shi ba. Da sauri mai gadin ya iso wajen su yana ɗan rusunawa cikin girmamawa. "Waye ce ka dinga shigo da kowace shara a gidan nan?" Ta jefa mishi tambaya cikin tsuke fuska. Dan ɗagowa mai gadin ya kalle ta a mamakince, don wulaƙanci ba halin Saudat ba ne, shi shaida ne. "A yi haƙuri, gani nai." Katse shi ta yi ta hanyar ɗaga mishi hannu, sannan ta nuna shi da kaki ɗin hannunta. "Ka sake barin irin waɗannan cabbage ɗin shigowa gidan nan. Believe me, abincinka ya ƙare a gidan nan. Now, ka gwada mishi hanyar fita in bai sani ba." To, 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 Hajiya, insha Allah," in ji mai gadin a sanye. Juyawa ta yi za ta wuce, sai kuma ta tsaya daga takunta tana ɗan cije leɓen ƙasa. Juyawa ta yi a natse ta kalli Sadiq da shi ma ita yake kallo a mamakance. Expressionless. Cikin sanyin murya mai shige da raɗa ta ce, "Zan gwada mishi, zan gwada mishi mata." Tashin hankalin kai. Cikin sanyin murya mai shige da raɗa ta ce, "Zan gwada mishi, zan gwada mishi mata mai suna, zan gwada masa mata suna suka tara, zan gwada mishi ba kowa zaka iya takawa ba kuma ya tako. He's playing with fire and he'll get burns. I will make life I kai me nake faɗa ne? Zan gwada mishi, zan gwada mishi mata ma suna suka tara, zan gwada mishi ba kowa zaka iya takawa ba kuma ya taku. He is playing with fire and he will get burns. I will make life a living hell to him. Mark it. Mark it." Tashin hankalin nan. Tana kaiwa nan ta juya abunta ta wuce. Binta da kallo Sadiq din ya har ta shige, sannan ya ɗauke kai daga barin kallonta yana sauƙi ajiyan zuciya. Mai gadi da ke tsaye har yanzu ya ce, "Ka yi haƙuri, amma wannan ba halin Hajiya ba ne. Ƙila ma ɓata mata rai akai a waje." Kallon mai gadin Sadiq ya sannan ya ɗan saki murmushi. "Ba damuwa ai," ya faɗa yana saka hannun shi cikin aljihu ya fiddo kuɗi ya bawa mai gadi. Kin amsa mai gadin yayi da farko, sai da Sadiq ɗin ya ɓata rai sannan ya amsa yana ƙwara mishi godiya, sannan ya raka shi har ya ga tashin motar shi, sannan ya maida gate ɗin ya rufe. A hankali take taka tiles ɗin kanta a ƙasa har ma ta kai ƙarshe, sannan ta isa bakin ƙofar ta saka hannu cikin sanyi ta murɗa ya buɗe ta shiga. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, sannan ta jingina da ƙofar tana sakin jakar hannunta a waje tare da lumshe idanunta da suka mata yaji tsabar zub da hawaye. Wannan wace irin ƙaddara ce? Asharaf ƙaddarar ta ce ta sani. Tun shigowar shi rayuwarta ta rasa walwala da farin ciki. Suka ƙaurace mata. Ta san karɓar kowace irin ƙaddara yana cikin cikon imani, amma ba ta tunanin za ta iya karɓar wannan ƙaddara. Ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Ba za ta iya zama cikin ƙunci ba tsawon rayuwarta. Ba za ta iya zama da wanda ita kanta bata san iya tsanar da take mishi a rayuwa ba. Wannan bai ɗauki ɗan wanda ma bai ɗauki ɗan adam a bakin komai ba, wanda bai san darajar iyaye ba ballantana har ya girmama wani. Za ta iya rungumar kowace ƙaddara, amma banda wannan, banda wannan baƙar ƙaddara. Tuƙi yake, amma kallo ɗaya zaka mishi kaga damuwa ƙarara fuskar shi. Wannan wace iriyar ƙaddara ce? Tausayi suke bashi dukkaninsu. Ya san they are having tough time dukkaninsu. Ƙofar gate ɗin gidan ya tsaya aka yi scanning ɗin shi sannan ya shiga. A mamakince yake kallon motar da ke tsaye a passage, wanda ko arziki a ƙarasa da ita parking space ma bata samu ba. Saurin tsaida motar shi ya fito ya nufi motar. Kasancewar tinted ne glass ɗin motar, bai hangi na ciki ba. Hakan ya sa shi bubbuga glass ɗin ɓangaren direba a hankali. Shiru, hakan ya sa shi ƙara bubbugawa nan ma tsit. Dukowa yana leƙe ta baƙin glass ɗin.
Ko zai iya hango mutum a ciki. Hangowa ya dishi-dishi kamar ma mutum, hakan ya sa shi sake bubbuga glass ɗin. Zaune yake cikin motar, kanshi kife da steering ɗin motar. Da ƙyar ya samu ya kawo shi kan gida, inda da ƙyar ya samu ya kawo kanshi gida, inda ko ƙarasa parking space ɗin ma ya kasa, ya tsaya a nan. Duk bubbugar glass ɗin nan da ake yana ji, amma bai da kuzarin motsawa ballantana. He is so weak, har cikin zuciyar shi yake ji kamar ma bai da lakka. "Asharaf, Asharaf, open up, Asharaf," in ji Sadiq yana bubbuga ƙofa yana legend leƙen shi ne ma fa. Yana bubbuga ƙofa yana leƙen shi at the same time. Shiru Asharaf ɗin yayi don bai iyawa. Da yana iyawa da ma bai ɗauki tsawon lokaci ba a zaune haka. Ganin bai da niyyar motsawa ya sa Sadiq ɗin miƙewa nufi cikin gidan da sauri. Shi turo shi ma har ma a ce ya su shi tsoron shi ma kar a ce ya sume a cikin mota. Ɗakin Asharaf ya shiga, nufi locker da yake aje keys ɗin shi. Kwaso su yayi ba tare da ya tsaya buɗewa ba, ya je cikin sassarfa. A gefen direba ya koma ya sa key ɗin ya kasa. Ya dinga neman safiyo key ɗin motar. Da ƙyar da ya gano key ɗin, sannan ya tashi ya zira a motar ya buɗe. Gaban shi ne ya faɗi ganin shi zaune kan shi kife da steering. "Subhanallah, Asharaf," in ji Sadiq yana ɗago shi. Kamar ma mara laka haka ya faɗa mishi jiki yana sauke numfashi mai nauyi. "Asharaf, are you okay?" in ji Sadiq yana nishi da ƙyar a dalilin nauyin da ya sakar mishi. Shiru kuma bai ma buɗe lumtsatsun idanuwan shi ba. Ganin hakan ya sa shi ƙoƙarin fiddo shi a mota. Da ƙyar ya fiddo shi ya ratayo shi a wuyan shi yana ƙoƙarin gyara tsayuwar shi. Sake tamke idanuwa Asharaf ya saboda ranar da ke hasko saitin fuskar shi, wanda hakan ke ƙara mishi sarar da kanshi. Ke ƙara mishi sarar da kanshi ke yi, sarawa da take yi. Da ƙyar Sadiq ɗin ya samu ya kai shi falo, ya kwantar da shi kan three-seater, ya ɗora ƙafafuwan shi sama tare da zare mishi takalmin ƙafar shi, sannan ya dawo saitin fuskar shi ya zauna ya riƙo hannun shi cikin tausasawa. Ganin kamar ma yana jin sanyi ya sa shi ɗaukar remote ɗin ya kashe AC ɗin ɗakin, ya dawo kusa da shi yana ɗan murza hannuwan shi. "Eh eh, are you okay?" Shiru. "Bari na kira doctor," ya faɗa yana zaro wayar shi. A hankali Asharaf ya shiga girgiza masa kai, idanun shi still a lumshe. Shi kaɗai ya san ma abin da yake ji. "No Asharaf, kana buƙatar doctor," in ji Sadiq yana lalubar namban wayar na doctor. Bai ce komai ba, sai ma hawayen da suka sake sulalowa a hankali daga rufaffen idanuwan shi suka gangaro mishi ƙasa. Babu abin da ke yawo kuma yake amo a kwanyar shi sai kalaman Saudat na ɗazun. Ganin hawayen Asharaf ya sa hankalinsa da ƙara da tashi. Rungumo shi yayi sosai a jikin shi cikin tausayawa. "Asharaf, please take it easy. Insha Allah komai zai yi daidai, please," ya faɗa cikin karyar murya. Shi dai Asharaf bai tamka masa ba, yana nan yadda yake, sai dai hawayen da ke ƙara zubowa ɗaya bayan ɗaya. Suna haka dakta ya zo. Da taimakon shi aka kamo shi suka kai shi ɗaki. Zuwa yanzu jikin shi yayi raurau kamar ma garwashi. Kwantar da shi suka yi, sannan dakta ya shiga duban shi. Sadiq na gefe yana kallon shi cikin mutuwar jiki. Drip ya ɗaura mishi, ya yi mishi allurar bacci, sannan ya rubuta masa magunguna. Zaune Sadiq ɗin ya a gaban shi yana kallon cutie face ɗin shi, tunda yake bai taɓa maganin Asharaf cikin makamanciyar damuwa irin wannan ba. Ji yake kamar ma ya ɗauke mishi wannan damuwa, abin da yake ji a maido shi jikin shi. Ƙaran kiran wayar Ummi ya yi karo na uku amma ba ɗaga ba kamar ma sauran. Ajiyar zuciya ya ajiye a wayar ya zabga tagumi yana kallon sleeping Asharaf kamar mirror. A taƙaice dai ranar ta kasance ranar kunci a gare su baki ɗaya da ma ku ma saurare. Damuwa ƙarara ya bayyana fuskar waɗannan bayin Allah. Da ƙyar suka gama suka ga wayewar garin wannan rana. Kun san dai idan har bacci ya ƙaurace wa mai son yin ta, ya kuke gani? Ai daren nan tana nisa fiye da kowace dare ko? To saboda haka ba za mu wayi gari tare da ku ba a daidai wannan lokaci, sai dai mu ce in Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina nufin fa za mu wayi gari da su kenan. Ku kuma sai ku ci gaba da haƙuri da sauraron shi har lokacin da za mu dawo normal yanayin speed ɗinmu a karatu ko? A masu bibiyan auren kwangila, contract marriage, insha Allah muna nan muna kan tafiya kuma za mu kammala da yardan Allah. A dai ƙara haƙuri.